Hi guys, ni ne naku Musa Afirka daga Muryar Matasa TV. Yau ma mun kawo muku wannan wasan da kuka sani mai suna Makauniyar Soyayya, inda muke samun masoya guda biyu wanda ba san junansu ba. Za mu haɗa su tattauna. Idan sun fahimci junansu ana ce mai match, idan ba su fahimta ba kuma abin bai match ba. So ba tare ɓata lokaci ba zan gabatar da wasan guda biyu ne. Muna da Muhammad MLS, sannan kuma muna da Fatima. So za mu fara wasan yanzu, sai ku biyo mu mu ga yadda abin zai kasance. Na ba ku lafiya.
Okay. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Muhammad.
Sunana Fatima.
To Fatima, zan yi sanin ko wace ce ke in brief?
Sunana Fatima, an haife ni a Faskari. 'Yan Karawa wanda Faskari Local Government. Na tashi a Funtuwa, ina zaune a 12 Kogurin. Ina school dina a Katsina.
Yana karatu. So Fatima, kafin mu nisa da kwayin tambayoyin da na tanada, ina son na farko ya kasance na san genotype ɗinki. So me genotype ɗinki?
Eh.
AA. Ba ki da matsala. So abu na biyu, ina son in ji Fatima, wani irin namiji kike so?
Da ya zamana da yana da addini. Addini wanda mutum yake amfani da shi, kuma in ya ga wani yayi ba daidai ba ya faɗi mashi. Ya zamana zai iya sa ni in ji na ƙara kusanci da Ubangiji na, in rinka tuna cewa zan mutu, ka gane?
Eh.
Ya zamana kuma yana da sana'a wadda zai iya riƙe ni da ita, wadda zan fi ƙarfin komai na dai rayuwa, ka dai sani. Abubuwa a matsayina na mace na rayuwa. Kuma dai gaskiya ina son dogo. Ba na son ya zamana a ce na fi shi tsawo. Ko da a ce zai ɗan fi ne ko kaɗan ne da ya fi ni, amma na ma fi son dai wanda ya fi ni sosai. A gane?
Na gane. So
Kuma ban son ɗan gargajiya.
Ɗan gargajiya? Ban gane ɗan gargajiya ba. Like local mutum haka? Ko me?
Eh, local.
To masha Allah. In kika shiga matsala tsakaninki da partner ɗinki, ta kike yi kiga kin shawo kan matsalar nan, kun yi resolve issue tsakanin?
A lokacin da muka samu matsala da mutum, ina so a lokacin mu zauna mu fahimci juna, a san da cewa me matsala. Idan ni ce ke da laifi, in canza. Idan mutum shi ke da laifi, a canza. In mutum ya mun abu a lokacin da ke bani ba shi, ban bari wai sai an jima ko sai gobe. In dai na samu dama, Allah ya ban iko, a lokacin da ke Shi.
Ya fi daɗi haka. So akwai tambayoyin da kika zo man tare da su?
Eh, da farko dai ina son in san wane ne Malam Muhammad.
To sunana Muhammad, shekara na 30. Ni haifaffen ɗan garin Katsina ne kuma ina zaune a cikin Katsina. Ina aiki kuma ina da sana'a. So wannan shine brief game da ni.
Ok. To wace kalan mace kake so?
To kalan macen da nake so gaskiya mace ce mai properties guda biyar. Na farko zan fara da addini. Ina son mace mai addini kamar yadda ke ma kika faɗa. Saboda addini yana zama guidance. Shi zai koya maka yadda zaka zauna da jama'a, shi zai koya maka yadda zaka yi komai. Hatta shi zaman auren nan da ake nema da sauransu, addini ya koyar da mu. So in ka samu mace mai addini, matsalolinka na cikin gida duk za su zo da sauƙi. Saboda ita ta san abin da ya kamata ta maka a addinance, ta san wanda bai kamata ta maka ba. Na biyu, ina son mace mai haƙuri. Ni mutum ne mai haƙuri, ba na faɗa da mutane, ba wanda zaki ji an ce yana faɗa da ni. So da haka
Yau kafin kai nisa, kada ka ce sorry. Ina son, ba na son mai surutu.
Ba ki son namiji mai surutu?
Eh, ban son kuma mai shiru-shiru. Ina son kuma mai haƙuri.
To, ana nan dai.
Ba
Ni ma magana haƙuri nake yi, so kin ga in kin samu namiji mai haƙuri kuma ke ma kina da haƙuri, abin ya tafi daidai. Ban da surutu. Saboda mutane a waje ma in sun gani da yawa wasu kullum cewa suke bana magana, bana magana. Wasu in sun ji na yi magana suna cewa anya ni ne? Wani ma zai iya rantsewa ya ce ba ni ba ne ba in ya ji an ce ko an gani wani wuri ko an ji na ce wani abu. So bana surutu. Wannan ansa tambayar ki ce da na miki. Cikin matan da nake so na faɗi addini, na faɗi haƙuri. Na uku, ina son mace fara wadda dai ta kai na haske ko ta fi ni. Ba wadda ta ba ta kai na haske ba kuma. Sai abu na huɗu, ina son mace wadda dai za a ce mace. In sani ko ku cikin mata ya ku kuna cewa wata ta kai mace, wata ba ta kai ba.
So ina son mace dai mai sura wadda in an ganta za a ce wannan mace ce. Da abu na biyar kuma, ina son mace mai ambition. Zamanin yanzu ya sha bamban da zamanin da. Ba kamar da muke ba, a kawo mace ta zauna gida kawai haka nan, housewife da sauransu ko. Even though ba wani matsala bane ba ni to me, but amma I prefer in samu mai ambition. In na samu mara ambition din ma shi ma ba wani issue bane ba, amma dai na fi prefer mai ambition. So wannan su ne characteristics guda biyar da nake so a jikin mace.
Shekarun ka?
Shekaru na 30. Ban tsufa duniya ba.
To, ba zan ci ba, na yi shiru dai. Kamar irin yaushe kake son ka yi aure?
To, yaushe nake son aure? Gaskiya ina son yin aure. And wasu samu ne, muna 2024 yanzu. In son samu ne zuwa early 2025 in yi aure. That's next year kenan.
Aiki fa?
Ina aiki. Ina da sana'a kuma. So, shi aikin nawa aiki ne wanda zan ce yau ana yi, gobe ba a yi. Ba kamar wani aikin gwamnati ne da za a ce kullum kana nan ba. Ina aiki da NGOs, and yawanci aikin NGO wani lokacin contract ne. Za ka yi masu na some durations, in ka gama za ka koma gida ka zauna. Har sai wani aikin kuma ya samu. To, on the other hand kuma ina da sana'a. So that ko da ba aikin wancan nan, ina da sana'an da za ta riƙe ni.
Wace kalar sana'a?
Ina da kamfanin hoto. So kamfanin hoto.
Kamfanin hoto, wani irin Hoto?
Hotunan zamani ne da ake yi. Hotunan bukukuwa da sauran tarurruka dai, amma na zamani. Don ba irin hotuna ne na da wanda za a wanko su ba a ga. Yanzu duk digital abu muke. Mun yi hotunan mu, za ka gan su digital ne za mu tura maka. Har sai mutum yana son albums da sauransu, shi ma duk za mu iya mai, amma na zamani, ba irin na da ba wanda ake wanko hoton a zo ana zirawa da sauransu.
Gani. To idan yanzu kai hoto, ka ba aka kira ka je ka yi na biki, kana iya samun kamar nawa?
To, harkar hoto services ne ake rendering and it depends on wani irin service clients ɗin take so. Saboda kowa da irin demand ɗin shi. Wani zai faɗi ma kawai basic ga abin da yake so. Wani zai faɗi ma yana son kaza, yana son kaza. So based on yanda ka ji abubuwan da ake buƙata, based on yanda za ka caji mutum. But on average, duk in zan fita hoton biki na rana ɗaya, zan iya dawowa da 100,000 gida.
To yanzu idan ya ma zan ce maka, idan mace ta ce ka tura, kamar yanzu ne, za ka iya a ce ka tura ending gobe ma, a ce ba gobe, ka je ka ga iyayenta?
Eh, zan iya sa iyaye su shiga magana saboda ba abu ne mai na shirya aure ni yanzu. Na kai in yi aure. So ina ga abu mai wahalan in samu wadda ta zama tana da compatibility da irin rayuwar da nake son yi. So in na samu mace mai compatible, wacce wadda we are compatible.
Wace irin rayuwa ce kake son kai?
Ito, kamar characteristics ɗin da na faɗi miki ɗazun na mace da nake so, haƙuri da sauransu. Ina son yau na yi aure, a kullum ko da waje na fita, in riƙa tunawa cewa na baro kyakkyawan matata a gida, tana da haƙuri, tana da addini da za ta riƙe 'ya'ya saboda gaba. Wani lokacin ba don zaman auren tsakanina da ita ba. Nan da shekara 5, 10 muna sa ran za mu samu 'ya'ya. So in 'ya'yan nan sun taso, kin san an ce tarbiyya daga gida take farawa. So wannan tarbiyyar sau da yawa yara ƙanana in suna tashi suna ɗauko tarbiyya hannun iyayensu mata ne. Don ka samu wadda bata da addini, sai ga yaran ka sun taho haka nan ba addini. Wasu abubuwan ma ba za ta saita su kan daidai ba. So sai sa in dai zan samu wadda ta zama compatible to me, gobe goben nan ina iya aikawa. Ai ba abu ne mai wahala ba.
Da komai da komai da shirin.
In na aika ma shirin biki wani abu ne daban. Kin san kowace mace da irin.
Irin a baka one month.
To, one month, one month, one month kamar is too, too early.
One month.
Eh, saboda ba wai ina son Eh, a'a, na shirya, amma ina son in samu lokaci in fahimci mutum, in ƙara fahimtar mutum, in ƙara understanding mutum.
Kuma ka ce ka shirya.
Kin gane?
To wace fahimta ta rage ba?
No, misali yanzu an ce ma mutum na da haƙuri, mutum na da kaza. Wani lokacin for you to really understand in yana da haƙuri, sai ka zauna da shi, ka ɗan yi wata 'yan mu'amala da shi. Aka ce me zo mu zauna zo mu saba ne, in ji Bahaushe ko? Wani lokacin sai kana tare da mutum za ka yi abin da zai ɓata mashi rai haka ga fushin shi. So na ce one month zai yi wannan period ɗin na one month kina jin kunya ta, ina jin kunyan ki. Wasu abubuwan ba za su zo daidai ba. Kila one month nan ba za mu yi faɗa ba. Kin gane? Ba zan iya sanin lalle lalle wace ce ke ba. Bayan one month mun yi aure kuma mun je cikin gida mun fara zama, lokacin halaye za su bayyana. To sai sa ina son at least kamar 6 months.
To ai ba ko ba dole za ka iya ka zauna da mace har ku gama ku yi kusan shekara da shekaru ba ka gama sanin halinta.
Eh, da wannan.
Shi hali sai an yi aure ake sanin.
An san da kwai abin da Ina son in san mutum kafin maganan aure na ya shiga tsakanin da shi.
asalin halin mutum.
Kafin maganan aure ya shiga tsakanin da shi. So at least haka ɗan ɗauki lokaci dai na ƙara fahimtar juna, muka zauna da mutum muka fahimci juna, sai a yi magana aure.
Yawa. Ah, yanzu baka da mata ko?
Ban da mata.
To mata nawa kake da ra'ayin aure?
To, gaskiya ni dai family mu family ne wanda suna yin mata fiye da ɗaya. Mata biyu, uku, wasu har huɗu ma suna da su. Amma ni dai gaskiya
To kai kana da ra'ayin yin huɗu kenan.
Ni gaskiya ra'ayina ɗaya ce. Ba na son mace ta wuce ɗaya. Har sai wani dalili ko wani abu ya ratsa wanda ba mu san ofisin abubuwa daga gaba, wani abu na iya faruwa wanda zai buƙaci dole ka ƙara aure.
Wane irin abu ne?
To, abubuwan da za su iya faruwa suna da yawa. Amma dai na fi son dai a bar shi as mace ɗayan ce har sai in ba a samu nan da ake so ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da shigowa watan Ramadana mai albarka. Ko kun san da cewar a shahararren gidan abincin nan da ke garin Katsina mai suna Cikin Flavors za ku iya ciyar da mabukata a cikin wannan wata mai albarka a kan ₦500 zuwa 1,500 a kowace rana? Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan wannan lambar waya kamar haka: 08169000089. Allah ya ba mu lada ciyarwa.
So, salamu alaikum. Sannan ku da tattaunawa. So ba ta ɓata lokaci ba, akwai 'yan tambayoyi nima da nake so in yi muku. So amma bari in fara da ke Malama Fatima. So abin yayi match ko bai match ba?
To a halaye yanda ya faɗa, amma kuma tun da har yana aiki zan ce yayi.
Ok, abin ya zo match ba?
Ba shi ba sani ba wai.
Kai ma Heaveners, bari mu ji ta bakin ka, abin yayi match ko bai match ba?
To, alhamdulillah, gaskiya zan ce match ne.
A'a. Kai ba dai
In akwai abubuwa 100 da nake son a mace, ta ci kashi 90. Kaga kuwa ai match ne mai ƙarfi.
So masu kallon mu, ba ta ɓata lokaci ba, a nan za mu kawo wannan shirin namu mai suna Find Your Match a yau da muka muku ne Fatima da kuma MLS ko?
To bani number ba.
Ba ta baka number ba? So ai tunda yayi match wannan.
Ai wannan kuma shi
Bayan fage za ku ji kuɗi da ta bayan number. Ku gana su a ban number na kada wani kuma ya kalla ya ɗauki number.
Wa bari ba ya A
Ya ma su A to nake mace. Daga to shikenan, ba ta ɓata lokaci ba, wannan shirin namu mai suna Find Your Match ya zo ƙarshe. Kada ku manta ku yi subscribe YouTube channel ɗin mai suna Muryar Matasa TV. To na gode. Wanda ke da interest akan wannan abin zai iya follow ɗina a Instagram ko TikTok ko kuma ya follow ɗin ba YouTube account mai suna Muryar Matasa. Ni kuma suna na Musa Africa wanda kuka sani da Autan Arewa. Suna baku lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara auren ku. Wani bisa.
Thank you.